Bismillahirrahmanirrahim. Inuwata da ta gabata, babi na biyu. To mai sauraro, kar da ka manta da mana comment haɗi da liking har ma da sharing. Idan kai mana hakan zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu ji daɗin kawo maka daɗaɗɗen labarai. Mai sauraro, idan baka manta a baya ba, mun tsaya ne inda muke cewa zantukan da take faɗa waɗanda sam kunnen da ba na babba ba, to ba zai iya ɗaukar su ba. Su suka rinjaye ni suka sa na ƙara janta birnin ma'aurata. Nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Tana dariya na sure ta zuwa toilet muka soma wanka. "Baby J, please, mu shiga cikin bahon wankan." Ta furta min cikin kunne na. Wannan duk yana cikin abubuwan da nake so nake kuma roƙonta mu yi. Sai gashi yanzu ita ke yin duk waɗannan abubuwan. Da muka shiga cikin bahon ma, Allah ne kawai ya san irin yanayin da muka tsinci kanmu. Da ƙyar muka iya baiwa kanmu haƙuri muka fito muka shirya tsaf kafin mu je falo mu ci abinci. Yanda Riyam ke nuna min soyayya da ƙauna da tattali ko farkon auren mu albarka. Dama babu abin da namiji yake so irin hakan. Wannan ne yasa na ƙara sakin jiki ina kwasar Roman love. A satin biyun farko Maryam ta zama 'yar gari, da kanta ta sallami Dr. Hanna kan ta koma Kamaru. Duk da ita ɗin bata ji daɗi ba, amma haka ta tafi. Rayuwa mai cike da jin daɗi da farin ciki muke gudanarwa. A kullum ina haɗa Riyam da mamarta, don kusan ita ce ƙawarta. Farkon wata na biyunmu a Dubai, Riyam ta soma laulayi. Da zuwan mu asibiti aka tabbatar mana da shigar ciki ne da ita. Ra'ayinta shine mu ɓoye labarin cikin kar kowa ya sani sai bayan ta haihu. "Riyam, ciki bai ɓuya fa, ko yaya ne sai ya fito." Shi ne abin da na ce mata. Zan zauna a nan na raini ciki na, hatta Dr. Hanna bana so ta sani. "Babu damuwa, yanda kike so haka za a yi. Yanzu dai kwanta ki huta, zan fita na dawo." Da sauri ta tambaye ni, "Ina za ka je?" "Na yi baƙon Ba'amurke ne, za mu tattauna akan harkar kasuwanci." Na ba ta amsa. "To, ya na ga yanayin tsoro a tattare da ke?" Sai da ɗan waiga ko ina kafin ta ce, "Wallahi Shalele, ji nake kamar ana kallon mu. Yadda ka san ba mu biyu ne a nan ɗin ba." Na saki murmushi mai ɗan sauti na ce, "Waɗanda za su dinga kula min da ke ne fa. Motsinsu kike ji." Ta ja ajiyar zuciya ta ce, "To ai baka faɗa min ba, saura ƙiris fa cikin jikina." Bata kai ga idawa ba, wani ɗan kofi mai ɗauke da flowers ya faɗo daga kan tebul ya fashe. Ta yi sauri ta riƙe ni ta ce, "Ka gani ko?" "Menene kuma yanzu?" "Ka gani fa, shi ya faɗo da kansa, babu wanda ya je kusa da shi." Na lakaci hancinta na ce, "Lokacinsa ne yayi." Na sumbaci goshinta, "Sai na dawo." Na furta ba tare da na baiwa lamarin da ya faru muhimmanci ba. Maryam da ƙasaye tana kallon Jafar har ya fice. Sai ta dinga jin motsi, a hankali ta sauke idanuwanta. Sai ta ga abin saka fulawa ɗin nan na haɗe kansa da kansa. Tamkar ba shi ne ya faɗo bai fashe ba. Da mugun sauri ta kai hannu za ta dafe marata da ke murɗawa. Sai dai kuma ta ji kamar wani hannu ya riga ta zuwa gurin. Fasa wani uban ihu ta yi ta kira sunan Jafar. Ma'aikatanta ne suka shigo da sauri suna tambayar ta lafiya. Ganin ta kasa yin magana sai suka kira ogansu, amma bai ɗaga ba. A ɓangaren Jafar kuwa, cike da ƙwarewa nake tuƙi har na isa babban hotel ɗin da za mu haɗu da baƙon nawa. A hanya ina garin kira na ta shigowa, amma ban ɗauka ba, saboda muhimmancin abin da zan je na yi. Sai bayan mun gama meeting ɗin ne na duba wayar. Sai na ci karo da saƙon wai an kai Riyam asibiti. Hannuna na rawa na kirawo nambar na tambayi asibitin da suke. A tsiyace nake gudu har na isa. Da taimakon daktan asibitin na je ɗakin da aka shimfiɗa Riyam. Tana kwance sai bacci. Wani irin tausayi ta bani. Na je na zauna kusa da ita tsawon lokaci kafin ta farka, tana ganina ta fara yi min kuka. Haɗi da yi min bayanin abin da ya faru. Yanzu dai alhamdulillah tunda cikin bai samu komai ba. Na furta bayan na tayar da ita zaune. Likitan ya shigo ya duba ta, na je na biya dukkan kuɗin magani kafin mu dawo gida. Ina ɗora ƙafata cikin falon idona ya sauka akan abin saka fulawan nan. Yana tsaye kyam, babu alamar ma ya taɓa fashewa. Amma ko kafin na ƙifta idanuna sai na gansa ya tarwatse ya zube a kan kafet.
Kamar yadda na bar shi ɗazu. Jawar Riyam na jikina na ƙanƙame ta, zuciyata na ɗan harbawa. Duk da ba gwani ne ba ne ni wajen yarda da maganar aljanu. Sai dai sam na ji zuciyata bata aminta da gidan ba. Na so tsagaita tashinmu daga wannan gidan mu canza wani. Sai dai sam Riyam ta ƙi yarda. Duk inda na yi tana maƙale da ni. Tana kukan tsoro take ji, gidan aljanu ke mata gizo. Da ta waya da mahaifiyarta kuwa, ce mata ta kar ta jinkirta, kawai ta dawo. Ko da kuwa ni ban yarda ba. Shalele, don Allah mu koma Cameroon. Wallahi tsoro nake ji, duk a takura nake ji, nake kamar ana kallo na. Riyam ta faɗa cikin kuka. Na ce, "To ba gana a kusa da ke ba? Wa ke kallon mu kuma? Za mu tashi." A'a, ba za ka fahimta ba. Irin kallon da nake ji tamkar ana son cinye nama na ne. Ya isa haka, yi shiru, bari kukan. Za mu je hotel, daga nan sai mu wuce filin jirgi. Na faɗa cikin rarrashi kafin na haɗa kayan da muka zo da su na kai mota. Sai da na yi wa ma'aikatan da na ɗauko alkhairi kafin mu bar gidan. Wannan karan direba ne ke jan mu. Muna daga baya zaune, sai aikin rarrashinta nake har muka isa wata haɗaɗɗiyar hotel. Ko kayanmu ban cire daga boot ba Riyam ta fara girgiza kai. Ba na son wannan hotel ɗin, mu tafi Shalele. Sai ta riƙe na gam ta cusa kanta a ƙirjina kamar mai guduwa daga ganin wani abin tsoron. Na kuma fi tunanin hakan. Na kuma fi tunanin hakan. Wai me kike gani yanzu? Tsohuwar hotel ce fa. Dubi yadda gininta duk ya tsage ya tsufa. Ta bani amsa ba tare da ta ɗago ba. Cike da kulawa na riƙe kanta na so mai mata karatu. A sannu ta fara sauke ajiyar zuciya har ta tsagaita da kukan da take. Riyam, kin ga kaf ƙasan nan babu hotel ɗin fa da yafi wannan haɗuwa. Wani tunanin naki ne kawai ya baki tsohuwar hotel ce, amma fa dubi komai nata sabo ne. Ni da kawai mu je filin jirgin ma jira. Ta furta tana mai ƙoƙarin komawa mota. Na dafa kaina, amma babu yanda na iya, haka muka shiga, direba ya kai mu can. Inda aka tanadi kujerun zama na ja ta muka zauna. Muna nan aka yi kiran sallah azahar, na miƙe ina mai ce mata, "Zan je na yi sallah, kar ki gusa daga nan." Jinjina kai ta yi. Na tafi can toilet na yi ɗahara, sannan na yi alwala na shiga masjid. Maryam na zaune, wata tsohuwa ta zo ta zauna a kujerar da Jafar ya tashi. Ba ta ganin fuskarta sai hannuwanta waɗanda suke farisol kamar na zabiya. "Sannu ‘yata," ta faɗa cikin muryar tsoffi. Maryam ta yi mamaki don yadda ta ganta jajir ɗin nan sam ba ta yi tunanin za ta iya Hausa ba. "Yawa baba, ina wuni?" "Lafiya lau." Ta amsa tana fidda wasu awarwaro da zobe masu kyau, masu bala'in kyau da ƙyalli. Duk kuma na yara ne. Yanda walwalinsu suka shiga idon Maryam, har bata san lokacin da ta kai hannu gare su ba ta ce, "Baba, na siyarwa ne?" "Eh ‘yata, ga su nan ki zaɓa, na yara ne." Har lokacin bata buɗe fuskarta ba. Maryam ta ruɗe ta rasa wanne za ta ɗauka. Can ta zaɓi wasu duwatsu jajaye, haɗi da wani zobe na farar dalma. Tsohuwar ta karɓi sauran. Maryam ta ce, "Nawa ne kuɗin?" "Duk abin da kika bayar ‘yata." Maryam ta soma lalubar jakar Jafar da ya bari, can ta ciro 10 mil. Ta ce, "Ungo." Ta karɓa tana juya takardar kuɗin ta ce, "Nawa zan cire?" Cikin jin daɗi take kallon awarwaron tana juya shi ta ce, "Ki ɗauka duka, na gode sosai." Da wa kike magana ne haka? Na furta daidai lokacin da na dawo daga sallah na tarar da Riyam na magana ita ɗaya. Ta ɗago da sauri ta fara waige-waige kafin ta dube ni ta ce, "Yanzu na siya wannan ga wata mata nan da take zaune." Sai kuma ta ci gaba da duddubawa ko za ta ganta. Ai kuwa ta hange ta can nesa da su. Sosai ta yi mamakin yadda aka yi har ta kai can ɗin cikin daƙiƙun da ba su wuce 10 ba. Mu je ki yi sallah, har lokaci ya shige. Na karɓi awarwaron da niyyar saka shi a jakata, amma abin mamaki sai na ji wani irin shock. Kamar ina da alaƙa da shi, amma sai na yi watsi da wannan tunanin. Na ja Riyam har toilet ne mata rakiya, muka kuma fitowa tare ta alwala. Tana nan zaune a kan tiles muka fara jin sanarwar jirgin da zai tafi Kamaru, zai tashi ba da jimawa ba. Cike da kulawa nake riƙe da hannunta. Muka ja trolley ɗin kayanmu muka iso inda za a shiga jirgin.
Babu jimawa kuwa duk muka shiga ciki. Da kaina na ɗora mata bel, ina mai yi mata raɗa a kunne. Ki nutsu don Allah. Ta saki murmushi kawai. Bayan komai ya kammala, jirgin mu ya tashi a sararin samaniya. Yadda na ji ta wani damƙo hannuna ya sa ne saurin kallonta. Ya dai? Dubi yadda sama take kamar ana bin bayanmu. Da zarar kin ji wani abu ki ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba tare da ta ce komai ba, ta jingina da kafaɗa. Ni kuma na riƙe mata hannu. Lokacin da muka isa, sai da na tashe ta daga bacci. Muna fitowa 'yan jaridu ne suka yi mana ca, kowa da kalar tambayarsa. Ban amsa ko ɗaya ba, na ja hannun matata muka wuce mota a can inda direba ke jiran mu. A kai ni gidanmu please. Riyam ta faɗa tana kallo na cikin ido. Na girgiza mata kai na ce a'a, kin san ba zan jure rashin ki kusa da ni ba ko? Ta ce umarnin mama ne fa. Ba za mu jima ba, akwai maganin da zan yi wanka da shi ne. Kawai na iya cewa. Dan bakin yau ba na fahimci mahaifiyar Riyam na son harkar malamai ba. Babu yanda na iya, haka muka je gidan nasu. Sai da masu tsaron gidan suka bincika motar tawa sannan muka shiga. Duk da kuwa sun san ni farin sani. Tarba mai kyau muka samu daga mamanta. Sai da muka yi sallar la'asar da bamu samu damar yi a jirgi ba, sannan muka ci abincin da aka gabatar mana. Kafin kuma mama ta janye Riyam domin gudanar da wannan wankan. Ina nan zaune har aka yi sallar magariba, na je na dawo muka haɗu da mahaifinta wanda shine minista. Shirye sosai muke da shi, yana ƙara jajanta min game da haihuwar da aka yi min. Irin ta ko da yaushe kafin ya soma yi min tallar malamansa da kuma bani shawarwari. Dole sai da malamai in ka taka wani matsayi. Insha Allahu zan duba na gani yallaɓai. Na furta ina karanta saƙon Dr. Hanna da ta min na barka da zuwa. Ban mata reply ba, don ba na son irin rawan kan da take nunawa a kaina. Lokacin da Maryam ta fito ƙarfe 10 na dare ta gota, don har sai da na gaji da jiranta. Har mota mama ta yi mana rakiya bayan ta bata wata ƙatuwar leda. Baby, sai wani irin ƙamshi kike yi irin na aljanu. Na faɗa bayan mun ɗauki hanyar zuwa gidanmu. Ta yi ‘yar dariya ta ce, ka san halin mama game da bin ƙa'idar magani. Ni kaina sai da na gaji. Wanka da turaren nan fa kuma wai a haka zan kwanta da shi. Na yi sauri na ce, da wannan ƙamshin kamar ‘yar bori? Wata dariya ta ƙara yi kafin ta ce, Ai kuwa dai gara ka so ƙamshin nan. Da haka zan dinga yin wanka da maganin nan har sai na haihu, mama ta ce ƙalau zan haifa mana baby kuma rayayye. Na girgiza kai kawai, amma sam ba dan na yarda da zancen ba. Muna isa gida Riyam ta fidda wani magani ta shiga yayyafawa ko ina na gidan tun daga kan bakin ƙofa, ta ce, shaiɗanu ba sa son wannan ƙamshin. Sai kuma ta kira ma'aikata ta sa su su idasa aikin da ta soma. Kan kujera muka zube. Dr. Hanna ce ta zo ta fara duba lafiyar da ta tabbatar min komai normal. Har zan tafi can bedroom ta ce, ba na awarwaro da zoben nan shalele. Na buɗe jakar na bata sannan na haye can sama. Haka kawai Maryam ta zauna tana ta juya awarwaron. Shi kuma yana fitar da wani irin sauti da haske sosai. Abin kuma daɗi yake mata. Da a ce ta ajiye hankalinta to tabbas da ta lura wani jan haske ne kamar an saita fitilar hannu. Haka yake dalla saitin cikin. Yayin da kuma hoton dunƙular tsoka wacce ta kasance fetus ne. Tsaf za a iya ganinsa ta jikin dutsen da ya fito daban a cikin duwatsu. Cike da tsantsar so muke rainon cikin jikin Maryam. Duk wata kulawa da miji ke bawa matarsa. Ni tawa har kusan ta yi yawa. Kullum ina tare da ita don yadda take barbaɗe gidan da magani duk safiyar Allah. Abin sai ya dinga bani tsoro, sai na ji kamar in nai nisa da ita da gaske za a iya cutar da ita. Duk wasu ƙawayenta na datse alaƙarsu da ita. Sai bayan ta haihu kuma. Ɓangaren mahaifiyarta ta zage damtse wurin bin malamai da bokaye. Duk don baiwa ‘yar tata da abin da ke cikinta kariya. Ashe ƙara ƙaimi ne take wurin ruguza rayuwarmu ba tare da dukkanmu mun sani ba. Aikin hajji yana matsowa kamar kowace shekara. Ina ware kujeru sama da 50 na wanda nake biya masu je su yi hajji kyauta. Takarda na baiwa Maryam na ce ki rubuta sunayen danginki waɗanda kike son baiwa damar zuwa aikin hajji. Da murna ta karɓa, sunan mahaifiyarta ne farko da kuma na aminiyarta. Kafin ta rubuta sunayen wasu 10 can da ban san su ba. Bayan ta gama rubuta su sannan na karɓa na saka sunan Dr. Hanna da sunan mai gadin gidana.
Waɗanda ban taɓa kaiwa. Da aka zo ɓangaren masu yin hidimar aikin cikin gida kuwa, a cikinku zan biya kujerar Maka guda biyar. Sai ku yi shawara su wane ne za su tafi a wannan shekarar. Su kuma sauran su yi haƙuri har sai wata shekarar. Kallon kallo suka dinga yi, kowacce da alamun tana so. Ganin haka yasa na gutsuro takarda masu yawa na yi rubutu a dunkule na zuba a ƙasa. Kowacce ta ɗauki ɗaya. Wanda ta ɗauki zero to za ta zauna. In kuma lamba 1 kika ɗauko to za ki je haji. Bayan sun gama zaɓa na fitar da waɗanda za su je ɗin. A ranar duk wanda sunansa ke kan list muka sanar masa. Sannan suka fara shiri. Tun daga gyaran takardu har abincin da mutum zai ci in ya je can. Ni na ɗauki nauyin komai. Irin addu'o'in da nake sha kuwa Allah kaɗai san iyakarsu. Duk da na so tafiya aikin hajji kamar kowace shekara, amma haka na zauna domin kula da abincin ruhina. Duk wata sangarta Riyam ta iya ta da salon jan hankali. Sosai muke more rayuwar aurenmu. Kasancewar sam cikin nata ba mai laulayi ba ne. Har aka yi aikin hajji aka gama, kullum sai sun yi waya da mahaifiyarta bidiyo call. Abu guda ke ban mamaki. Yanda mama ke da mugun son duniya, sam bata yi duba da ƙasa mai tsarki bace ta je aka yi mata kitson gashi. Ina gefe ina aiki a kan system ɗina, na saka Bluetooth a kunne na. Yayin da gefe na kuma Riyam ce ke aikin abin da ta saba, wato video call. Kamar an ce na tsayar da abin da nake saurara. Sai na ji tana cewa, "Mama, kin fi kowa sanin Jafar na so na, babu buƙatar sai na yi wani abu don na mallake sa. Duk da haka dai baki ji 'yan magana na cewa ba, ko kana da kyau sai ka haɗa da wanka ba? Duk wannan rawar kafar da yake a kanki, da zarar kin haihu dukkan soyayyar zai ɗauke ya ɗora wa bebin." Shi ne abin da maman Maryam ta faɗa. Ina gani da ƙasan ido lokacin da Riyam ta saci kallo na. Kafin ta baiwa mahaifiyar ta ta amsa da cewa, "Mama, in aiki ne za a yi min bai wuce yadda Jafar zai bar ni na yi tuƙin mota da kaina ba. Sam ba na son direba. Kuma ina son na yi aiki, ba wai don kuɗi ba kawai sai don ina ra'ayi." Na lumshe idanuwa na jin abin da ta faɗa, zuciyata na dukan uku uku. Wato Riyam, ke a tunaninki na hana ki tuƙin mota ne don wata manufa. Baki san duk cikin kulawa bace da tsantsar kishinki? Maganar aiki kuwa ba zan iya ba. Ban san ƙarshen maganar a fili na yi ta ba. Sai da na ji ta yi magana a ɗan tsorace. "Wayyo Allah na, dama kana ji na?" Na dube ta muka haɗa ido, ta yi saurin katse kiran. Ta soma yin kuka tana rantse-rantse. Duk ta bi ta rikice ta fita a hayyacin. "Yi shiru mana," na furta tare da janyo ta jikina. Na ci gaba da cewa, "Ni na yi imani kina so na kuma ba za ki iya cutar da ni ba. Riyam, na san ba dan yanzu mama ke son baki maganin da zaki zuba min a abinci ba, amma kika ƙi. Ki sani ina mugun son ki, ke ce farin cikin da kika rage min a nan duniya." Ina gama faɗar haka na lalubo haɓarta. Na so mai mata sumba mai tsayi mai tsayawa a rai. Sai jan ajiyar zuciya take. Motsin da cikinta ke yi ne yasa na yi saurin tsayawa. Na ɗage rigarta ina kallon ɗan motsin da yake har yanzu. Wani bugun daɗi ya ƙara lulluɓe ni na soma shafarsa. "Daddy na son ka, baby na." Riyam ta yi saurin katse ni, "A'a, mace ce wannan karan. Don wallahi har mafarkinta na yi." Na dube ta cike da so na ce, "To, amin Abrar." Riyam ta
Nurfan, ke daga jin wannan sunan kin san akwai harka. Matso matso ‘yar uwa, an ce matsalar ‘ya mace ta ‘ya mace ce. Albishirinki, Nurfan ya zo miki da abubuwa da dama kamar haka. Nurfan yana taimakawa mata wanda suke fama da matsalar sanyi wato infection. Sannan yana taimakawa matan da ni'imarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Mace ba ni'ima, me mai gida zai yi da ita? Ai sai dai maneji.